Kallo da
Da haɗin Hausa TV Abuja take, za mu so mu ji sunanka da takaitaccen tarihin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Umar Muhammad. Allah maɗaukin sarki, ni daga jihar Kebbi nake, kuma Allah kawo ni nan a Lagos kusan shekara 20 da suka wuce. To daga shekara ɗaya dai da ta wuce zuwa yanzu, Allah ya sa wannan kasuwa ta kahu. Wannan kasuwar ana operating ɗin dinkali ne ake kawowa nan daga arewacin Najeriya, tireloli. To da lokacin nan to ana kawo J5 guda, har yanzu Allah ya sa ana sauke tireloli kamar tirela 5 zuwa 7 a kowane lokaci. To kuma muna samun ci gaba kullum, kasuwar nan tana ƙara haɓaka, tana ƙara buɗuwa. Kuma a lokacin da aka buɗe kasuwar nan mutane ba su wuce kamar 30 ba, yanzu ga yana mun kai kusan mun 2000. Mutane suna samun ci gaba, kuma ana samun ƙaruwar jama'a, mutane arewacin Najeriya, kuma ana ci gaba ƙwarin gaske. Kuma bayan haka nan muna dai fama da wasu 'yan matsaloli wanda ba za a rasa ba, saboda kasancewa nan kudancin Najeriya, kasan akwai 'yan matsaloli wanda ba za a rasa ba. So amma duk da haka nan dai muna ta ƙoƙari, insha Allahu, yadda abubuwa za su tahi a matsayina na ciyaman na wannan kasuwan na yanzu.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin wannan kasuwar, ta inda ta fara da ma irin harkokin kasuwancin da kuke gabatarwa a cikinta.
To wannan kasuwar dai, lokacin da an ka fara, kasuwa ce ba ta dinkali ba, kasuwa ce ta masu sai da shinkafa, an ka yi shaguna. To shi ainihin mai kasuwan nan Kabesi din sai ya zo ya gayyato mutane Hausawan mu cewa da mu mu zo mu gudanar da sana'ar dinkali a nan. To tun ana zuwa mota ɗaya, har yanzu abubuwa kasuwa zai ta haɓaka, ana sauke motoci da yawa yanzu kan wanda yake lokaci a sati sai a sauke kamar tirela 20 ko 30 a wannan.
Ranka ya daɗe, ta ka tsinci kanka a wannan matsayin, wani irin tsare-tsare kuke yi wa wannan kasuwar don kawo mata ci gaba?
Eh to, hakikanin gaskiya mun canza abubuwa da yawa. Dalili kuma shine saboda mafi yawan wannan kasuwa ta al'umma arewacin Najeriya ne su ke kawo dinkalin nan, sai dai ɗan tsiraru waɗanda suke ƙabilun Yarbawa da sauran ƙabilu da Inyamurai da suka shigo da baya suke wannan sana'a. Amma muna ɗaukar matakai daban-daban wanda yake ba za mu musguna ma kowa ba, kuma muna ci gaba da cewa mutane a yi haɗin kai saboda mu samu mutane mu sun samu aikin yi kuma su ci gaba da ainihin rayuwa irin ta Legas. Saboda duk wanda ya zo Legas ya tsinci kansa, to sai ya ko da ya daɗe ado, in ya zo nan to sai ya ainihin diba yadda za a yi ta yadda ainihin iya zama Legas kuma da haƙuri. To shine muke ta yadda shi a nan, kuma insha Allah muna ganin ci gaba ƙwarin gaske.
Wani irin nasarori ka samu a matsayinka na shugaba wajen kawo ci gaba a wannan kasuwa?
Alhamdulillah, wallahi mun samu ci gaba ƙwarin gaske, kuma mun samu nasarori da yawa. Da lokacin da muka kama wannan matsayin na wannan aikin, to mun yi canje-canje da yawa na ɓangaren shara da ɓangaren samun peace tsakaninmu da Yarba da Hausa da waɗanda suke waɗannan ƙabilun da muke tare da su. Kuma insha Allah muna ta ƙoƙarin cewa abun zai ɗore a haka.
Kowane irin gudunmawa wannan kasuwar take ba matasa da ma jihohin da suke maƙotaka da ita?
To hakikanin gaskiya, duk wanda ya zo daga ko ina ka zo a Najeriya, in ka zo ka shigo wannan kasuwan, to ba za ka ce ka rasa abun yi ba, sai dai in mutum rago ne. Saboda ko baka da kuɗi dai, in ka shigo kasuwan nan za ka samu abun yi, don za a ga sana'a ta dinkalin nan, ko da baka da kuɗi za a yi maka hanya ka samu buhun dinkali ka sai suwa, sannan ka cire riban naka. Akwai dillalai a cikin wannan ɓangaren, akwai wanda ke zakwa ba su da komai, in mun ka kalle su sai mu ce ina ne garanton ka? In kana da wani garanto shi kenan sai mu baka izini, in baro zaka tura, in dinkalin zaka saya, amma sai kana da wani godfather garanto wanda zai tsaya maka.
Menene burin ka nan garin wannan kasuwar ta fi haka a nan gaba?
Alhamdulillah, mu guri mu ko da wani lokaci ci gaba wannan kasuwan, ko muna ganin ci gaba kullum, abun karuwa yake, kullum abun karuwa yake, kulli yomin.
Kira ga shawara ga 'yan kasuwa a matsayinka na uba a wannan kasuwar.
To a kira da nake ga mutanenmu mazauna nan Lagos ko kuma mazauna wannan kasuwan, haɗin kai, bin dokoki waɗanda Lagos ta tsara, doka da oda, a kiyaye abubuwan da ya zan duk mutane ba sa son, gwamnati ta ce ba ta so, to mutum ya kiyaye, ya zauna lahiya, yi sana'a, ya samu abin da Allah ya ruha masa asiri, ya koma garin su.
Ga mai son mu'amala da wannan kasuwar, ta yaya za a yi zai same ka?
A to, mai son wannan mu'amala zai tuntuɓe mai zo wannan kasuwar. Ana kira wannan kasuwan Tonda Market, ko gane mai tana nan kusa ga ainihin ana kiran wurin Jesu Oyibo. To idan ka zo sai ka tuntuɓe mu, za mu ba da nambobin waya. In kana son kai hulɗa da mu sai ka zo, insha Allahu sai ka ci gaba da hulɗa da mu, za mu kwatanta maka abubuwan da ke faruwa.
Za ka iya kiran lambar wayar da za mu same ka?
To, idan mutum na son ya confirm wannan kasuwa, zai kira 080 32 08 7007.
Fatan alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Ni ne Yawo na Alai Sani Alan Wata.
Za mu so mu ji matsayinka a ƙungiya.
A matsayina a da ina uban kasuwa ne petrol. A yanzu kuma da Allah ya kawo juyi, yanzu ina matsayin vice na chairman ɗin kasuwa.
Ta yaya kuke magance ɓata gari a wannan kasuwa?
Alhamdulillahi, muna sa tsaro, muna da 'yan sanda ainihin na kasuwa masu kula da kasuwa.
Daga ina kuke samar da wannan dankali?
To, daga arewa ne, amma shi dankali mafi rinjaye arewa state state kowane wuri ana kawo shi, amma dai inda muka fi samun dankali a kowane lokaci wanda baya yankewa sai ƙasan Zaria, Kaduna State. Amma yana zuwa Zaria, Kano, Katsina, Zamfara shine mafi ƙarfi.
A cikin wannan shirin namu na Muleka Kudu, za mu so mu ji bambancin kasuwanci a arewa da kuma nan kudu.
Eh to, bambancin kasuwanci arewa da nan gaskiya yana da ɗan dama, saboda can arewa mafi yawa manoma ne a kai.
Ko za ka ɗan bambance mana?
Yawwa, mu kuma nan 'yan kasuwa ne, sai dai a kawo mu saya mu sayar, mu saya mu sayar, kuma su ke kawo mana. Shine bambancin mu da su. Can ko manoma ne, mutum ne zai noma a gona ya ɗauka ya kawo kasuwa.
Wannan kasuwar wani ci gaba take bayarwa ta wajen tallafawa matasa da kuma jiha?
To alhamdulillah, duk iya komai ƙanƙantan gazawanka, idan ka shigo kasuwan nan za ka samu abin da za ka yi. Wani zai tura bairo, wani zai sayi bage-bage, wani zai sayi mai kyau, da yake kayan hawa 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 ne, da mai ƙaramin kuɗi da mai babban kuɗi.
A kan kanka, wani kalar ci gaba da nasarori ka samu, sannan wani irin ci gaba kake bayarwa a matsayinka na uban kasuwa da kuma matsayinka na cikin ƙungiya a yanzu?
Eh to, alhamdulillah.
Kasuwa.
Alhamdulillah, a lokacin da Allah ya sa muka shigo kasuwan nan mun ga ci gaba, saboda kayan jefa muke sayowa daga nan, kayan Ilori muke cire kuɗin mu mu je mu sayo mu kawo. Muna cire kuɗin mu je mu sayo kawo kayan jefa, sai aka wayi gari yau gashi dama Allah ya kawo nasarar san shi ci gaba na Allah ne. Allah ya riga ya kawo mu, tirololi suna zuwa muna saukewa, kuma kayan dama yan uwanmu ne a arewa masu aiko mana da shi.
Ko akwai wani kira da kake da shi a ƙungiyance ga hukumomi, ga mahukunta?
Eh, kiran da nake yi akan abin da yake tafiya a kai, na farko zaman lahiya, mu samu haɗin kai da 'ya'yanmu da ƙannenmu, don su ne a cikin kasuwa, sai abokan arziki. Mu samu haɗin kan junanmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bin doka na ƙa'idan kasuwa.
Shawara ga matasa.
To, su kuma matasa akwai abubuwan da ke ɗan damun su kaɗan. Na farko rashin biyayya, muna nan muna masa gargaɗi a kai, da yawan da zamani da Allah ya riga ya kawo mu, ɗan shaye-shaye nan da suke yi, muna masu faɗa a kan shi. Dan yanzu haka irin mutanen nan masu sayar da shayi muna hana su shigowa kasuwan, sakamakon ta wurinsu ake samun wannan abubuwa.
Wane ƙoƙari kuke da shi na kawo ci gaba a nan gaba a wannan kasuwa?
Eh to, ƙoƙarin da muke yi, kin ga yanzu amma kamar ni da nake maganan nan a yanzu, farko ina sauke dankali har gobe. Yanzu ma maganan da nake, na san insha Allah nan da irin sati 2 ɓarayin tumatir, tattasai, tarugu muna buƙatar zai shigo nan kasuwan a samu ci gaba. Dan yanzu ma maganan da nake yi akwai motar shinkafa akan hanya wanda ta arewa ce za ta shigo nan, kuma ni za a kawo ma. Duk sati moto biyu uku suna shigowa kuma muna sai da su. Kin ga alhamdulillah muna ganin ci gaba. Da dankali ne kawai, amma yanzu ana kawo shinkafa irin tamu ta arewa ta yankin Kebbi State, daga can ake aiko da
Kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, ga wanda yake son ya mu'amala da program ɗinka, yake so ya mu'amala da wannan gidan kasuwa mai albarka, ta wace hanya zai same ka?
Eh, ta hanyar guda ɗaya ne na maganan cewa yawwa, adres ɗin da lambar waya za a samu 091 630 59 295.
Address ɗin?
Address Atinda Market, Macho,